Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da ma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa an cimma yarjejeniyar da za ta baiwa ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi damar samun sabuwar allurar rigakafin kamuwa da cutar tsida a farashi mai rahusa. Fadar Kremlin ta yi watsi da maganar da shugaban Amurka Trump ya yi kan yaƙin Ukraine, wanda ke nuna alamun ya sauya matsaya. A Najeriya, wani rahoton hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA ta ce ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 200 daga watan Janairu zuwa Satumban wannan shekarar.
A Bargu an rasa rayuka 29, a Shiroro Local Government an rasa rayuka 13, a Cancaga an rasa rayuka biyu, a can Makwa inda aka samu babban iftila'i kuma an samu rayuka 206.
To har yau dai a Najeriya, masu hada-hadar hannayen jari na cigaba da tofa albarkacin bakin su kan gagarumin asarar da aka samu a kasuwar hannun jarin ƙasar, lamarin da wasu masana ke ganin cewa ba abin da zai tayar da hankali ba ne.
In ka diba, Amerika ma ta sauko, Ghana ta sauko, Ingila kuma ta tsaya inda take. So yanzu da dukkan alamu dai daga nan zuwa ƙarshen shekara farashin hauhawar kuɗi za ƙara sauka, kuma kuɗin da ake caji na ruwa shi ma zai ƙara sauka.
To za kuma mu je ƙasar Malawi, inda shugaba Lazarus Chakwera ya sha kaye a babban zaɓen ƙasar, amma kafin nan sai Ahmad Kabo Idris ya karanto labaran duniya.
An cimma yarjejeniyar da za ta baiwa ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi 120 damar samun sabuwar allurar rigakafin kamuwa da cutar sida a farashi mai rahusa. Allurar rigakafin mai suna Lenacapavir, wadda ake sayarwa da ita da dubban daloli a ƙasashen da suka ci gaba a duk shekara, za ta koma dala 40 kacal daga shekarar 2027.
This new initiative provides a lifeline to millions of people at risk of
Wakilin BBC ya ce wannan sabuwar hanyar rigakafi za ta baiwa miliyoyin mutane damar ci gaba da rayuwa da kuma kaucewa haɗarin kamuwa da cutar HIV. Ana yin allurar sau biyu a shekara guda. Bincike ya nuna cewa allurar na da tasiri fiye da kashi 99 cikin 100 wajen kare mutane daga kamuwa da cutar, kuma ta kasance zaɓi mai sauƙi ga waɗanda ke da matsalar magungunan, wato matsalar shan magungunan yau da kullum. A karan farko likitoci a birnin London sun ce sun yi nasarar magance wata cutar gado wadda ta danganci ƙwaƙwalwa, wato Huntington. Cutar na faruwa ne sakamakon lalacewar wata ƙwayar halitta da ke kashe ƙwayoyin halittun ƙwaƙwalwa sannan a hankali, sa'annan daga bisani ta shafi dukkanin sassan jiki. Sabon maganin ana amfani da shi ne ta hanyar dasa shi cikin ƙwaƙwalwa a yayin doguwar tiyata. Yanzu haka an gudanar da bincike kan wasu marasa lafiya 29, kuma shekara 3 bayan tiyatar aka gano cewa cutar ta ragu da kashi 75 cikin 100. Masu binciken da suka tsara maganin sun bayyana sakamakon a matsayin abin ban mamaki. Ana sa ran wannan magani zai samu lasisi a shekara mai zuwa. Fadar Kremlin ta yi watsi da maganganun da shugaba Donald Trump ya yi kan Ukraine waɗanda suka nuna alamun ya sauya akan matsayarsa ta baya. Bayan ganawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a New York, Trump ya ce Ukraine na iya kwato dukkanin yankunanta da ta rasa, inda ya bayyana Rasha a matsayin kyanwar lami. Ya kuma ce tattalin arzikin Rasha na cikin gagarumar matsala. Sai dai mai magana da yawun shugaban Rasha Dmitry Peskov ya ce Rasha na nan akan matsayinta na zakanyar ƙasa, kuma tana cikin kwanciyar hankali ta fannin tattalin arziki.
He told reporters it was a mistake to believe that Ukraine could
Wakilin BBC ya ce Peskov ya tabbatar wa manema labarai cewa babban kuskure ne a yadda cewa Ukraine za ta iya yin nasara wajen karɓar ikon yankunanta da ke hannun Rasha. To ana shan labaran ne daga nan BBC. Rahotanni daga Sudan na cewa akalla mutane 15 ne suka mutu sakamakon wani harin jirgin yaƙi mara matuƙi da ya auku a wata kasuwa da ke birnin El Fashir. Wani ma'aikacin lafiya a asibitin birnin ya ce wasu mutane 12 sun jikkata a harin. Masu rajin kare haƙƙin bil'adama a yankin sun zargi dakarun RSF da kai harin. El Fashir shine birni na ƙarshe a yammacin Darfur da ke ƙarƙashin ikon sojojin gwamnati. Sai dai ya shafe fiye da shekaru 2 ana gwabza yaƙi da dakarun RSF. Kawo yanzu kimanin dubban mutane ne suka mutu a yaƙin, yayin da miliyoyi suka rasa muhallansu. Shugaban Malawi mai ci Lazarus Chakwera ya amince da shan kayi a zaɓen shugaban ƙasar. Abokin takararsa mai shekara 85 Peter Mutharika shine ya yi nasara bayan ya gudanar da yaƙin neman zaɓe.
Da ya fi mayar da hankali kan samar da ababen more rayuwa a wa'adin mulkinsa na baya, duk da cewa ya sha fama da zarge-zargen cin hanci da rashawa. Malawi dai na cikin mawuyacin hali, inda tattalin arzikin take dogara da noma wanda yake fuskantar matsaloli sakamakon sauyin yanayi. Ƙasar na kuma fama da matsalar tattalin arziki, inda hawa farashin kayayyaki ya kai kusan kashi 27 cikin 100. Nan gaba kaɗan ne ake sa ran cikakken sakamakon zaɓen zai bayyana da ƙarfe 12 na rana agogon GMT. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To, an gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Za a samar da wata sabuwar allurar hana ɗaukar cuta mai karya garkuwar jiki a ƙasashe masu ƙarancin samu a kan farashi mai matuƙar sauƙi nan da shekara ta 2027. Masana kimiyya dai sun ce yin allurar mai suna lenacapavir sau biyu duk shekara zai baiwa mutum kariya gaba ɗaya daga cutar HIV, kuma zai kawo wani gagarumin canji kan hanyoyin rigakafin ƙwayar cutar. Afirka ta Kudu ce da ke da adadi mafi yawa na mutanen da suke kamuwa da cutar kuma a halin da ake ciki yanzu a duniya. Ga Abdu Halilu ɗauke da ci gaban rahoton.
An cima wata muhimmiyar yarjejeniya don samar da wannan sabuwar allura hana kamuwa da cuta mai kara garkuwar jiki a farashi mai matuƙar arha. Sabon magani ne da kan zo a sigar allura mai sunan Lenacapavir, wanda a yanzu kuɗinsa ya kai dubban dalolin Amurka a ƙasashe masu wadata, amma za a samar da shi a dala 4 kacal a ƙasashe masu ƙarami da matsakaicin samu nan da shekaru 2 masu zuwa. Kafin ƙarshen wannan shekara dai za a ƙaddamar da sabuwar allurar. Ainihi kuɗin allurar ya kai dala 28,000 ga mutum ɗaya a shekara. Amma yanzu wata gamayyar cibiyoyi a fannin lafiya a faɗin duniya ta ce za ta samar da nau'in allurar akan kuɗi da bai taka kara ya karya ba. Za a sarrafa allura ne mai saukin kuɗi a India. Kayan a sarrafa ta cikin ƙasashe 120 masu karamci da matsakaicin samu, sai dai akwai falgaba cewa rarraba sabuwar allurar a faɗin duniya zai iya gamuwa da cikas sanadiyar rage kuɗaɗen tallafin jin kai da Amurka ta yi a farkon wannan shekara. Tun asali hukumar ba da agaji ta Amurka USAID ce ta yi niyyar rarraba allurar a ƙasashe masu tasowa. Wannan sabon yunkuri dai zai kuɓutar da miliyoyin mutane da ke cikin hatsarin kamuwa da ƙwayar cutar HIV, kuma na iya kai duniya kusa da ƙoƙarin kawo ƙarshen annobar cuta mai karya garkuwar jiki da kuma HIV.
To, rahoton Abdu Halilu kenan. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA ta ce aƙalla mutum 232 ne suka mutu sanadin ambaliyar ruwa daga watan Janairu zuwa Satumban nan a faɗin ƙasar. NEMA ta kuma ce mutane sama da 121 ne suka rasa matsugunansu a irin wannan ibtila'i. Wani rahoto da hukumar ta fitar ya ce kuma wato ambaliyar ruwa ta shafi sama da mutum 339 tare da lalata gidaje fiye da 42,000. Ga Aisha Aliyu Jafar da ci gaban rahoton.
Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta Najeriya (NEMA) a cikin rahoton da ta fitar, ta ce ambaliyar ta lalata gonaki masu girman aƙalla hekta 48,000, kuma zuwa yanzu akwai mutane 115 da ake ci gaba da nema a faɗin ƙasar. NEMA ta kuma ce jihohin da aka fi samun asarar rai sakamakon ambaliyar sun haɗa da jihar Neja, inda mutum 163 suka mutu, sai jihar Adamawa, inda mutum 59 suka mutu, sai kuma jihar Taraba da mutum biyar, Yobe kuma mutum biyu. Malik Baba Suleiman shine jami'in hulɗa da jama'a na hukumar bayar da agaji ta jihar Neja. Ya kuma yi min ƙarin bayani, sai dai ya ce alƙalumansu ya zarce wanda rahoton NEMA ya ambata.
Niger State ta shiga mawuyacin hali game da maganan ambaliyar ruwa, domin gaskiya so far dai a shekarar nan na gan ba state da ta samu irin ibtila'in da muka samu.
Kamar mutane nawa ne suka mutu sakamakon ambaliya daga farkon shekarar zuwa yanzu a jihar Neja?
A Bargu an rasa rayuka 29, a Shiroro Local Government an rasa rayuka 13, a Chanchaga an rasa rayuka biyu, a can Makwa inda aka samu babban iftila'i da rayuka da aka rasa kuma shi kuma an samu rayuka 206. To kin gan a shekarar nan kawai mun samu mutane 250 da aka rasa a Niger State.
Jami'in hulɗar jama'an ya kuma ce suna bakin ƙoƙarinsu wajen daƙile tasirin ambaliya a jihar tare kuma da tallafawa waɗanda abin ya shafa.
A hukumance dai ita hukumar ba da agaji ta gaggawa na Niger State suna iya ƙoƙarin su tun shigowar shi gwamna, duk wani hanyar ruwa ya sa ana nan ana gyara su, ana expansion. Kuma ya sa mun je mun wayar da mutane kai, mun shiga kauyuka lungu-lungu, sako-sako. Akwai wayanda kuma hatsari ne na jirgin ruwa, amma mostly idan dai kadara ya zo, wani lokaci sai ya wuce inda ma ake tsammanin zai tsaya.
To game da waɗanda suka rasa matsugunansu, kamar wani hali suke ciki yanzu?
Lallai misali kaman na Makwa, tun da ta faru gwamna ya yi declaring cewa ya ba da kyautan kuɗi naira biliyan 1 a raba ma mutanen nan su je su nemi gidajen haya. Ya kara ba da abinci, abincin da zai ishi mutum akalla shekara ɗaya, shi aka ba kowane iyali, kuma da kuɗin ɗan fara wani abu. Federal government kuma ta yi alkawarin cewa za ta gina masu gida a wani wuri daban. Wayancan local government kuma da ya faru da su duka, gwamna ya ba da umarnin a kai masu ɗauki.
Jihohin da ambaliyar ta fi shafa dai sun haɗa da jihar Legas, inda ta shafi mutum 57,951, sai jihar Adamawa inda ta shafi mutum 57,890. A cikin rahotonta, hukumar NEMA ta ce akwai wasu abubuwa da kan kawo cikas ga aikinta na bayar da agaji da kuma ceto, kamar rashin isassun kayan aiki da kuma rashin samun damar shiga wasu yankunan da abin ya shafa cikin sauƙi, sai matsalolin tsaro a wasu yankunan da kuma turjiya daga wasu al'ummomin. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Tare ila yau da muna Najeriya, inda masana harkokin sufuri ke ci gaba da tsokaci kan rahoton da hukumar bincike da kiyaye haɗura a fannin sufuri ta ƙasar ta fitar game da hatsarin wani jirgin ƙasa a kan layin Abuja zuwa Kaduna a ƙarshen watan jiya. Rahoton da ya nuna cewa kan jirgin ƙasan da tarago bakwai ne suka sauka daga kan layin dogo, lamarin da ya haddasa raunuka ga fasinja guda 21. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Rahoton da hukumar bincike da kiyaye haɗura a ɓangaren sufuri a Najeriya ta fitar ya nuna cewar akwai ƙarancin kula da mahimman na'urori da shi kansa karfen layin dogo na daga cikin dalilai da suka sa aka samu haɗarin jirgin ƙasa a watan da ya gabata na Agusta. Rahoton da ya nuna cewar wannan shine karo na biyu da aka samu saukar taragwai daga kan layin dogon a tashar Asham da ke Abuja, inda rahoton ya alakanta hakan da lalacewar karfen da ke kasan da jirgi ke tafiya a kai sakamakon hadarin da aka samu watanni 13 da suka gabata, wanda kuma maimakon a ce an sauya su sai aka yi musu face-face. Haka kuma rahoton ya nuna cewar na'urar canja hanyar da jirgi zai shiga wani layi mai sarrafa kanta ta jima da lalacewa, inda aka koma tsohuwar hanya ta canja layin da hannu. Da kome masana harkokin sufurin jirgin ƙasa a Najeriya ke cewa kan wannan batu? Tambayar kenan da na yi wa Honorable Ado Ɗanladi Mai Goro, tsohon shugaban ma'aikatan railway a Najeriya.
Idan aka taro aka duba wannan hujjojin, ya faru ne a rashin ingancin ko kula da ake yi wa hanyar wa jirgin ƙasa a ƙasar nan. Wannan hanya bai kamata a ce an sami wannan abu don standard gauge ne wanda ke da faɗin hanyar kafa 5 ne, narrow gauge kuma kafa 3.5 ne. To a da idan haka ya faru, kayan ma a je wurin sleepers, wato wayannan karafa wanda ya gece hanyar jirgin ba dogon ba. Ɗauki musamman za a ɗauki open wagon, buɗaɗɗiyar tarabu, a yi lodin sabi fil a ciki. Ko da wani ya lankwashe ne, to za a cire shi. A mai da sabo da aka kawo a wannan wuri.
To me hakan yake nunawa?
To kaga wannan ya nuna rashin ba da inganci wa abu. Ta yi watakila babu wayannan sabbin slippers nan, kuma bai kamata a ce an rasa ba. In akwai sabbin slippers din, ana cire wanda inda jirgi ya faɗi nan take za a cire suna sa wasu sabi.
Haka kuma Honorable Ado Ɗanladi Mai Goro ya bi sahun hukumar bincike kan kiyaye haɗura a ɓangaren sufuri a Najeriya na cewar akwai buƙatar gwamnatin Najeriya ta ɗauki wasu matakai.
Ba da kayan aiki shi ma yana taimaka. Horo ma da ana yi, a da ana irin wannan horo. Ban sani ko yanzu ana yi ko ba a yi ba, amma a da ana yi. Kayan da sai zan bayar shine na ɗaya, wannan na farko a ga cewa an securing, wato an ba da tsaro wa hanyar jirgi, don kasan ta lalace gaba ɗaya. Da ko masu patrol din ma Da suke a da yanzu ma ko da rana ba za su iya ba. Da bayan ga wannan shawara, a sayi spare parts masu yawa ya kasance suna nan, kuma a riƙa training na ma'aikatan kar a jima da kowane ɓangare.
Hukumar bincike da kiyaye haɗura a ɓangaren sufuri a Najeriya ta jaddada buƙatar ganin an ɗauki matakai don kare rayuka tare da dawo da ƙwarin gwiwar mutane kan harkokin sufurin jirgin ƙasa don kaucewa sake faɗuwar jirgin a tsakanin layin dogon daga Abuja zuwa Kaduna. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3:15 a Najeriya da kuma Nijar, wato ƙarfe 2:15 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin zamu koma Najeriya, inda masana ke tsokaci kan asarar da aka samu a kasuwar hannun jarin ƙasar, amma kafin nan bari mu je ƙasar Malawi, inda shugaban ƙasar Lazarus Chakwera ya amsa shan kayi a hannun Peter, wato Arthur Peter Mutharika na jam'iyyar DPP. A jawabin da ya gabatar kai tsaye ya ga al'ummar Malawi ɗazu da safe, Lazarus Chakwera ya taya Arthur Mutharika murna kan nasararsa. Ga Mutare Adamu Bawa da fasar rahoton Nomsa Maseko.
Yayin da al'ummar Malawi ke dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasar wanda suka kaɗa a makon jiya, shugaba Lazarus Chakwera ya karɓi kaddara a zaɓen ƙasar da ke kudancin Afirka. A jawabin da ya gabatar, Mr. Chakwera ya ce daga sakamakon hukuma da aka fitar, a bayyane take karar cewa babban abokin takara ta Farfesa Mutharika tuni ya samu wani gagarumin rinjayi. Saboda haka a ɗazu-ɗazunan na kira Farfesa Mutharika inda na taya shi murna saboda wannan nasara ta tarihi. A tsakar ranar yau ne dai ake sa rai hukumar zaɓen ta Malawi za ta yi shelar sakamakon zaɓen. Shugaba Lazarus Chakwera ya tabbatar da cewa sai da ya garzaya kotuna a jiya Talata a ƙoƙarinsa na ganin ya dakatar da hukumar ci gaba da sanar da sakamakon, amma ya ce daga bisani ya yarda da hukuncin kotun cewa ya zaman ne hukumar zaɓen ta ƙarasa aikinta na fitar da sakamako. Lazarus Chakwera ya kuma yi kira ga al'ummar Malawi da cewa ko kuna ɓangaren da ya faɗi ko ɓangaren da ya nasara, don Allah ku zauna lafiya.
To Mutari Adamu Bawa kenan da fasar rahoton Nomsa Maseko. To Allah dai muna kan batun siyasa ne, amma wannan karan a wato a ƙasar Uganda, inda hukumar zaɓe ta ƙasar ta wanke jagoran 'yan adawa Robert Kyagulanyi, wato wanda aka fi sani da Bobi Wine, domin takarar kujerar shugaban ƙasa a zaɓen shekara mai zuwa. Sai dai zai sake karawa ne a karo na biyu da shugaba mai ci Yoweri Museveni, wanda wato mai shekara 81, wanda shi ma a jiya hukumar wadda ke da alhakin tantance 'yan takara ta amince da takararsa. Zai dai a fara yaƙin neman zaɓe ne na shugaban ƙasa daga ranar 29 ga wannan watan na Satumba. Ga Abdu Halilu da fasar rahoton Suwaibu Ibrahim.
A yau ne dai ake son a yi ta ƙare wajen kammala komai da komai game da tantance 'yan takarar shugabancin ƙasar bayan an shafe kwanaki 2 ana gudanar da aikin. Zuwa yanzu dai 'yan takarar shugabancin ƙasar guda shidda ne ake sa ran za su tsayawa zaɓen ranar 12 ga watan Janairun 2026. Yoweri Museveni da ya kasance shugaba na huɗu da ya jima kan karagar mulki, na neman a sake zaɓen shi da zai sa ya zarta shekaru 40 yana kan mulki. Robert Kyagulanyi, wanda ake kira da Bobi Wine, mai shekaru 43 da ke jagorancin jam'iyyar adawa ta National Unity Platform Party, wani mawaƙi ne da ya rikide ya koma ɗan siyasa da kuma zai yi amfani da wannan matsayi da kwarjinin shi domin samun magoya baya masu dama ta ɓangaren matasa da suka kai shekarun ƙada ƙuri'a. Ya kasance na biyu a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2021 da ya gabata, inda ya samu kashi 34 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. A yayin da Yoweri Museveni ya kasance zababben shugaban ƙasa da kashi 58 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasar ta sanar. Roberto Kyagulanyi, wato Bobby Brown, na son ya hau kujerar shugaban ƙasa ya tura Yoweri Museveni mai shekaru 81 a zaɓen na shekarar 2026. Sai dai lamarin zai kasance tankan auren nesa marasa abin hawa, wato wani abu mai matuƙar wahala. Da dama daga cikin masu goyon bayan shi da suka hada da wani dogarin shi farar hula da mataimakin kakakin jam'iyyar ta NUP na tsare kan tuhume-tuhumen da ake masu da dama, ciki har da rashin darata dokar ƙasa, to sai dai sun musanta hakan. Bobi Wine ya yi iƙirarin cewa a zaɓen 2021 da Da ya gabata an tabka maguɗi, kuma har ya shigar da ƙara a kotu inda ya ƙalubalanci sakamakon zaɓen, ya nemi da a soke shi. Zaben da ya sake ba Yoweri Museveni wasu shekaru 5 kan mulki.
To an gaida Abdu Halilu da fasarar wannan rahoton. To yanzu kuma sai mu koma Najeriya, inda kasuwar hannayen jari ta ƙasa ta yi asarar sama da naira biliyan 500 cikin kwanaki 3 a jere, sakamakon janyewar masu zuba hannun jari da kuma faduwar farashin hannun jarin a wasu fannoni. Wasu rahotanni sun ce lamarin da yana da nasaba da sauyin da aka samu daga tattalin arzikin duniya da kuma matsin da ake fama da shi a cikin gida. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya nemi jin ta bakin Alhaji Kasimu Garba Kurfi, shugaban kamfanin harkokin hannun jari na APT Securities kuma kwararre a kasuwar hada-hadar hannayen jari ta Najeriya, don jin ko me ya faru a kasuwar.
Tabbas kasuwar hannayen jari tun daga ranar Juma'a da ta gabata, Litinin zuwa Laraba, duk ana ganin hannayen jari suna saukowa. Kuma in aka diba za a iya cewa kusan kasuwar hannayen jari ta yi asarar sama da biliyan 500. Amma wannan ba wani abu ne. A gaskiya al'amari, rabon da kasuwa hannayen jari ta yi tashin da ta yi tashi bana ya daɗe. An samu sama da tiriliyan 10 daga farkon shekara zuwa yanzu. Kuma hannayen jari da dama wasu sun lunka. Akwai hannayen jarin da da ba su wuce naira 30 ba, yanzu ana maganan naira 120.
Zan so na sani me yasa kasuwar hannayen jarin ta sauka?
Hannayen jari kwana 3 ɗinnan ta sauka saboda wasu ribar da suka samu suna ɗaukar ribar su suna sassaida. Na biyu,
Ƙasashen Sahel suke yi. Na uku kuma ba sa buƙatar tura saƙo na siyasa irin wannan. A gaskiya ni fahimta ta irin wannan fice-ficen ƙoƙarin kauda hankali ne daga matsalolin da ake fama da su na cikin gida. Kamar yadda na yi magana, babu yadda za a yi fita daga kotun duniya ya gyara hanyoyin Nijar, Mali ko Burkina Faso, ko ya ba mutanen nan abinci ko aikin yi, ba zai gyara tattalin arzikin ƙasashen ba, ba zai kuma kawo ƙarin kwanciyar hankali da tsaro a waɗannan ƙasashen ba, wanda su ne manya-manyan matsalolin da ƙasashen nan suke fuskanta.
Barista Audu Bulama Bukarti kenan, masani a ɓangaren shari'a kuma babban mai bincike kan ayyukan ƙungiyoyin ta'addanci a Afirka. To a Najeriya, wata kotun soji ta musamman ta yanke wasu sojoji hukuncin ɗaurin rai da rai bayan ta same su da laifin sayar da makamai da kuma taimakawa abokan gaba. Kotun, wadda mukaddashin babban kwamandan runduna ta bakwai ta sojin Najeriya kuma kwamandan sashe na ɗaya a Operation Haɗin Kai, Brigadier General Ugochukwu Nwachukwu ya kafa, ta ce sata da sayar da makamai na jefa dakarun sojin Najeriya cikin hatsari, kuma hakan na taimakawa abokan gaba. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Da yake bayyana hukuncin a hedkwatar Operation Haɗin Kai a Maiduguri, jihar Borno, shugaban kotun Birgediya Janar Muhammad Abdullahi ya ce kotun ta yanke wa Sajan Raphael Ameh da Sajan Ejiga Musa da Las Ƙofar Patrick Ocheje hukuncin ɗaurin rai da rai. Shi kuwa Ƙofar Omitoye Rufus, kotun ta yanke masa hukuncin zaman gidan yari na shekara 15 bayan sun amince da jerin laifukan da ake zargin su da aikatawa, kama daga sace makamai da sayar da su ta haramtacciyar hanya da kuma taimakawa abokan gaba, waɗanda duk laifuka ne ƙarƙashin dokar soji da dokar Najeriya. Cikin wata sanarwa da mukaddashin shugaban sashen hulɗar jama'a na runduna ta bakwai, Laftanar Kanal Haruna Muhammad Sani ya fitar, ya ce shaidar da aka gabatar ga kotu ta nuna yadda Sajan Ame Raphael ya haɗa baki da marigayi Las Ƙofar Obobo Isaac wajen satar makamai daga rumbun ajiye makamai. Shaidar ta kuma nuna cewa ya haɗa baki da wasu 'yan sandan Najeriya wajen ɓoye makaman a cikin buhunan wake domin safarar su ga masu aikata laifuka a jihohin Enugu da Ebonyi. Shi kuwa Sajan Ejiga Musa ya haɗa baki da Las Ƙofar Patrick Ocheje da Sufeto Francis Manasse wajen sayar da makaman da suka hada da AK-47 da harsasai. Shi kuwa Ƙofar Omitoye Rufus an kama shi da laifin sayar da harsasai ga wani Sifeta Enoch Nwokolobia. A nasa ɓangaren kuma an kama Las Ƙofar Patrick Ocheje da laifin satar makamai da sayarwa ga mayaƙan sa kai a lokacin wani rikici tsakanin wata al'umma. Bincike ya kuma bayyana Patrick ɗin ya karɓi harsasai daga Sajan Ejiga Musa domin sayarwa ga ƙungiyoyin ta'addanci. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3 da minti 14 a Najeriya da kuma Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin za mu koma Najeriya, inda aka samu ɓullar cutar mashako a jihar Kaduna, amma kafin nan bari mu nufi ƙasar Gini, inda fiye da kashi 90 cikin 100 na 'yan ƙasar suka nuna amincewarsu a ƙuri'ar raba gardama don yi wa tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska, a cewar wani sakamakon wucin gadi. Ƙuri'ar raba gardamar dai ta buƙaci a samu fitowar aƙalla kashi